Halin rashin tabbas da na tsaka mai wuya shine yanayin da waɗansu tsaffin ma'aikatan wasu ƙungiyoyin agaji da gwamnatin mulkin sojan Nijar ta tsaida suka tsinci kansa a yanzu haka, sakamakon rasa madafa da ma abin da zai mayar musu gurbin aikin da suka rasa. Dubban 'yan Nijar ne dai ke amfana da ayyukan waɗannan ƙungiyoyi a fannoni daban-daban na rayuwarsu, baya ga waɗanda ke aiki a ƙarƙashin ƙungiyoyin da suka haɗa da matasa masu neman gina gobensu kafin su tsinci Talata sa Laraba. Matashi Hassan Zakari ɗaya ne daga cikin tsoffin ma'aikatan ƙungiyar APBA, ɗaya daga cikin waɗanda wannan matakin dakatarwa ya shafa, ya bayyana mana irin yanayin da ya tsinci kansa a yanzu.
A matsayina na matashi, gaskiya mun shiga cikin wani hali dai zan ce dai na tashin hankali. Tunda da kana aiki ka komo baka yi, an koma rayuwar dai baya kenan. Zama dai za a zo a ringa yi na shan shayi na dai wanda sai a hankali. Da kuwa zaman ma baka samun damar yin wannan zaman shan shayi. A mun shiga wani yanayi na rashin jin daɗi saboda a yau kowa ya san rayuwar da ake ciki, samun aiki wani babban tashin hankali ne. To kana ciki ka ji an ce an tsaida wanga da kake yi, dole ka shiga cikin yanayi na babu daɗi. Kuma buƙatu muna biya ma kanmu buƙatu a dalilin aikin wurin da muke yi. Muna ba namu ba ma, muna ma wani ma mu biya ma wani buƙatu. Kuma yanzu da babu, sai dai a hankali. Muna nan dai muna ta neman wani aikin. A yanzu dai muna nan muna jira, shiru ne dai mu da aikin komi, kawai dai muna zama ana kwana ana tashi.
Tun a watan Nuwamba shekarar 2024 na bara ne dai ministan cikin gidan gwamnatin mulkin sojan Nijar Janar Mohamed Tumba ya saka hannu kan waɗansu tagwayen ƙudurorin doka waɗanda suka soke ayyukan ƙungiyoyin agaji na APBA da ACTED. Kazalika a farkon watan Fabrairun nan ma da ya gabata, gwamnatin mulkin sojan Nijar ɗin ta kori ƙungiyar agaji ta ƙasa da ƙasa wato Red Cross ko kuma Croix Rouge International. To sai dai ko da yake hukumomin ba su yi wani takamaiman bayanin dalilin ɗaukar wannan mataki ba. Amma waɗansu masu goyon bayansu na zargin waɗannan ƙungiyoyi da leƙen asirin ƙasar. Don haka ne ma suke kira da gwamnatin ta ƙara bincikawa domin ƙara zaƙulo waɗansu masu irin wannan halayya domin ɗaukar mataki a kansu. Mustapha Adam Obama na daga cikin masu irin wannan kira.
Mun san da cewa ƙungiyoyi ne masu ɗaukar rahoto na ƙasashenmu a ɓoye wanda suke da wata manufa. Kenan wannan rihe su da aka yi, mu muna goyon baya 100% saboda ai duk wani wanda ya sani da yake da hankalin gaskiya, wanda yake da tunanin nesa, ya san da cewa irin wa'annan ƙungiyoyin ba su taɓa sa ƙasa ta ci gaba ba, ba su taɓa sa ba ƙasa ta huta daga cikin ƙangin talauci. Ba ci gaba ba ne ba suke so su kawo mai sai illa ɗaukar rahoto. Ai kaga bugu da ƙari, yawan ka ɗauko ƙasar Amurka ce ta fallasa irin yadda ta'asar da ƙungiyar nan ta USAID take yi a ƙasashen Afirka. Ba tallafi ba ne ba take badawa a ƙasashen Afirka sai illa ɗaukar rahoto da ayyukan ta'addanci. To ka gani, in haka nan ne, wannan ba su da wani amfani a ƙasashenmu. Kenan kira da gare mu a nan shine banda ma nan wanda ita gwamnatin Nijar ta tsaida, ta ƙara bincikawa, ta ƙara juya, in ma akwai wasu ƙungiyoyi wanda suke da irin wannan hankalin, to wa'annan ƙungiyoyin duka ya kamata gwamnatin Nijar ta ci gaba da tsaida su.
Sai dai masharanta akan al'amuran yau da kullum irin su Dr. Yaya Badamasi na bayyana irin illar da wannan mataki na kore-koren ƙungiyoyi ka iya haifarwa.
Kowa riga ya san a yau dubunnan 'yan Nijar wanda suka kammala karatu suna neman aiki da ma wanda ba su je boko ba suna neman aiki. Kenan dole ne zai kawo illa saboda a Nijar akwai abin da ake cewa kamar taux de dependence, kamar dependency rate. Kowane mutum yana aiki, amma kuma akwai mutane wanda kai tsaye suna amfana da aikin da yake da kuma wanda suke dalilin. Misali, kana aiki, kana da iyalai, amma ai kana da 'yan uwa, kana da uwaye, kana da abokai da sauransu. To kenan an leƙa an tsaye da mutum ɗaya aiki, mutum nawa ne abin zai shahe su? To kenan kaga dole ne zai yi nasaba ko zai yi naƙaso ga tattalin arziki. Saboda yau wannan albashin da ake samu ana juya shi, 'yan kasuwa masu haya da sauransu, yau babu, an janye. Abu na biyu, za a leƙa gani kamar wanda ya saba yana ɗaukan albashi, yau ga shi ba shi da ko sisi a ƙarshen wata. Ai babu magana illa ko nasaba saboda za a fara da kanshi da iyalan shi, amma kuma abin zai je har ga wato sauran al'umma.
Abu na gaba kuma shine wa'ansu daga cikinsu, tunda mun yi magana matasa ne aka kora, za su iya koma suna aika-aika, musamman aiki na shaye-shaye ko kuma ma na sace-sace.
Ko baya ga waɗannan ƙungiyoyi ma dai, gwamnatin mulkin sojan Nijar ɗin ta ƙwace lasisin waɗansu kamfanonin haƙar ma'adanai a arewacin ƙasar, lamarin da ya saka waɗansu 'yan Nijar in zaman kashe wando. DW Hausa, Yakuba Umar Megzawa.
DW Hausa, Hausa, Hausa.